Wanda za mu faɗa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da za mu faɗa sai irin abin da sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa lokacin da ɗansa Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alqalbu yahzan wal qalbu tadma wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun wala naqulu illa ma yurdi rabba tabaraka wa ta'ala. Idan mu yana zub da hawaye, zuciyarmu tana cikin damuwa, amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah yake so yake yarda da shi. Saboda haka muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan limamin waje, Wazirin Kano Murabus, ya sabunta masa rahama, hidimar da ya yi a cikin ɗaukaka kalmar Allah, Allah ya sanya masa a mizani.
Mai rai mamaci ne. Allah ya karɓi liman Waziri Murabus. Abin da za mu ce wa Allah sai Allah godiya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata bayansa, ya bayansa albarka. Wannan abubuwan da yi da mutane da aka gani a nan wajen jana'izar nan ta nuna alaƙarsa da kuma bayan Allah, kuma muna kyautata masa rahamar Allah insha Allah.
Wannan rashi namu ne baki ɗaya, ba rashi ne na iyalansa kawai ko jihar Kano ba, rashi ne na dukkan musulmi baki ɗaya.
Ƙarshen maganarsa abin da ya ce yana kira ga masoya su dage da samari matasa 'yan baya da san annabi.
Wato mutanen jihar Kano da ƙasa da duniya ma baki ɗaya, inda ilimin da yake bayarwa yana yaɗuwa a ko'ina. Mu uba ne a wurinmu, malami ne kuma shugaba. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi a gun wanda yi.
Domin ko jiya da Allah ya karɓi rayuwar Waziri, ina gida ƙarfe 2 dare aka yi min waya na fito ƙarfe 5 na asuba. Ƙarfe 5 na asuba na fito, muka zo aka tafi da Waziri asibiti. Daga asibitin Malam Aminu Kano muka tafi MC Zahir. Mu gano ne ba jiyo ba, muna tare da Waziri, Allah mai cikawa. Kaga kuwa tsakaninmu da Waziri sai Allah.
Da Allah ya jarabe mu da wannan al'amari, ba abin da zamu ce da Allah sai dai godiya. Kuma Allah ba dukkan musulmi haƙuri da na duniya da ba na jihar Kano ba kaɗai, ba ma na waje ba. A matsayina na sarkin ladanan waje, kuma ina mai martaba ta'aziyya ga wannan rashin uba da muka yi.
Wajen ƙoƙari na
Wajen liman, ai ba abin da za mu ce da Allah sai dai Allah ya kama mana namiji jarumi jajirtacce mai tsayuwa tsayin daka akan harkar annabi da Allah. Ba yanda za a ka taɓa Allah ko ka taɓa annabi, malam bai taɓa ka ba, ko waye kai, kuma sai ya nuna maka kuskuren ka. Kuma duk huɗu masa da zai yi sai ya ce ku so junanku, ku so junanku, ku rabu da girman kai, ku so Allah, ku so annabinsa.
Zamantakewar ka.
Ha, zamantakewa ta ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya. Wallahi Allah ya haɗa su jini na da shi fiye da yadda mahaifina ke so da haka wani bawan Allah ke so da, ba abin da zan iya cewa wallahi tallahi, wallahi tallahi, Allah shi ne abin godiya.
Kiran wayar ɗansa in tambaye shi Waziri ya sauko, sai na ji yana kuka. Ya ce min ai Waziri Allah ya yi masa rasuwa ƙarfe 3 da mintuna.
Wallahi abin da muka yi na ƙarshe da shi ba zan taɓa mantawa ba. Yau cikin ɗan lokacin nan yake cewa da ni mu tsaya mu dage da karatu saboda zamanin nan, mu dage mu riƙe Annabi Muhammad. Kullum shi yake gaya wa matasa. Haka sai dai mu ce ba abin da za mu ce mai addu'an mu sai dai mu ta cewa Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Da alheri. Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah kai kowa gida lafiya. Allah kai kowa gida lafiya.